Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Bari mu je ƙasar Siriya, inda mutane fiye da 40 ne aka kashe a har-haren bama-bamai da aka kai a wasu wurare da ke ƙarƙashin kulawar gwamnatin ƙasar. A can ƙasar Brazil, dubban dubatun mutane sun yi zanga-zanga don nuna rashin amincewar su da sabon shugaba Michel Temer a birnin Sao Paulo. Bari mu daga ƙasar Jamus, bayan da waziriya Merkel ta sha kaye a zaɓen jihohi da aka gudanar, ta lasa takobiyan aiki haikan domin samun amincewar masu jefa kuri'a. A ƙasar Kyrgyzstan, dubban mutane sun taru a bakin kogin Issyk-Kul don su kalli wasannin gargajiya da makiyaya ke yi. A ƙarshe, bari mu je ƙasar India, inda 'yan ƙungiyar mishin ta Kiristocin gabashin ƙasar India sun yi shagalin tunawa da Wuliyar Teresa a lokacin kammala shekaru 19 da rasuwarta. Labarun duniya kenan, mu huta lahiya.